Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya. Shirin Waiwaye Adon Tafiya shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ma makwabtanmu na ƙasashen Afirka da ma sauran ƙasashe da ke kallon mu a halin yanzu. A yau wannan shiri ya yi tattaki ya zuwa a garin Katsinan Dikko ta Dikko ɗakin kara a lahiyar Najeriya domin gani da ido a gidan gwamnatin jihar Katsina yanda aka yi zama na masu ruwa da tsaki a kan harkokin siyasa mai mulki, wato jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Lokacin da muka zo, mun samu zaɓaɓɓin 'yan jam'iyyar PDP, su ne camomi da kansuloli na local government 34. To, babu yadda za a yi mu yi aiki da wa'annan cikin kwanciyar hankali.
Mun yi sa'a mun samu dattijan gwamna mai adalci da ke amfani da shawarwarinmu a gurin gudanar da mulkin wannan jiha.
Duk hanyoyin da ake bi a samu nasara shine na wannan tattaunawa. Shi sanya jihar Katsina ta ita daban a duk tarihin arewacin Najeriya ko kuma Najeriya daban.
Taron an gudanar da shi ne a babban ɗakin taro na shugaban ƙasar Najeriya a gidan gwamnatin jihar Katsina. Bayan manya-manyan baƙi da suka halarci wannan ɗakin taro, taron ya samu halartar manya-manyan baƙi a wannan karo wanda suka hada da Sanata Barkiya da kuma Dr. Umar Radda, wanda shine Darakta Janar na SMEDAN a birnin tarayya Abuja, da manya-manyan 'yan majalisu da ke jihar tare da kakakin 'yan majalisa na jihar Katsina da sauran manya-manyan baƙi da kuma manya-manyan 'yan siyasa da shugabannin jam'iyyar APC ta jihar Katsina. Alhaji Muhammad Sani Daura shine shugaban jam'iyyar APC a jihar Katsina, ya yi tsokaci musamman a bisa ga lamuran siyasa a jihar da kuma sabon salo da suka kirkiro domin tafiya daidai da zamani akan harkokin siyasar jihar.
Kamar yadda aka saba a kowane lokaci, jam'iyyar APC tana kira masu ruwa da tsaki a duk lokacin da ta tsara ire-iren wannan ayyuka da ta sa gaba domin a ba da shawara don a gudu tare a tsira tare. Mun yi sa'a mun samu dattijan gwamna mai adalci da ke amfani da shawarwarinmu a gurin gudanar da mulkin wannan jiha. Da farko, wannan jam'iyya ta amince da za ta fara sai da fom a cikin satin wannan, daga 25 zuwa 26 ga watan wannan watan, in Allah yarda. Za mu fara an yi kuɗin fom na kansiloli 150,000, sai expression of interest 15,000. Kudin fom na ciyamomi 750,000, expression of interest 50,000. Kuma jam'iyya da amincewa da Kuma jam'iyya ta amince za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi bisa dokoki na ƙasa gabaki ɗaya, kamar constitution kenan na Federal Republic of Nigeria, Electoral Act, doka ta jiha da kuma constitution ɗin jam'iyya. Kuma insha Allahu jam'iyya za ta yi iyakar bakin ƙoƙarinta gurin taimaka ma mai girma gwamna wajen yin adalci ga dukkan zaɓukan da za a yi, insha Allah. Jam'iyya tana ƙara godiya bisa da ƙoƙarin da kuke, in an kira ku da kuke daurewa ku bar hidimominku ku taso ku halarci irin wannan a taro mai mahimmanci. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka. Mun gode ƙwarai da gaske.
Daga bisani shi ma mataimakin shugaban jam'iyyar APC, Alhaji Bala Abu Musawa, ya tofa albarkacin bakinsa akan harkokin siyasar jihar Katsina.
Da aka zo wurin mai girma gwamna, ya ce kamar yadda aka saba shine sai an kira masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya da duka jihar Katsina domin a samu a tattauna, a yi matsaya, kowa ya tafi da daɗin ran shi kamar yadda aka saba, domin nasara ake nema. Duk hanyoyin da ake bi a samu nasara shine na wannan tattaunawa. Shi sanya jihar Katsina ta yi ta daban a duk tarihin arewacin Najeriya ko kuma Najeriya daban. Duk rigingimun da ake samu a wasu jihohin mu, Allah ya raba mu da su saboda shawarwari. Kowa ko dai baka samu duka 100% ba, ka dan samu wani abun da zai zama jigo na rishin yin kukanka gaba ɗaya.
Ita ma Hajiya Jamila Salman, shugabar mata ta jihar, ta tofa albarkacin bakinta a sa'ilin da ake gudanar da wannan taro.
To, alhamdulillah, muna ƙara wa Allah godiya da aka ce lokaci yayi na a fito a buga siyasa. Wato siyasa, an kaji an ce a buga siyasa, ana nufin kowa ya fito, waɗanda suka bayyana manufarsa ta takara, to a ba su dama su fito, su mutanen da suke buƙatar su su fito su bayyana ra'ayoyinsu kan cewa za su yi zaɓe. Kuma zaɓen nan, shi mai girma gwamna ya yi bayani, ina ganin kuna gurin, kan cewa za a yi zaɓe ne indirect ko kuma direct ko a yi consensus. To ina ganin insha Allahu ba zai zo mana da gardama ba. Ina ganin dukkan ƙananan hukumomin da muke da su a jihar Katsina 34, insha Allahu muna sa ran sasanci za a yi don ya zo kowa da sauƙi.
To anan menene kiran ki ga mata na jihar Katsina?
To, ina kira ga matan jihar Katsina kan cewa wannan zaɓuka da za a yi na ƙananan hukumomi dama ce a gare su su fito su ma su nemi takarkaru irin kujerun da muke ganin za mu iya taka rawa a kai, ko da ba kujerar ciyaman ba ne. Mu mun fi so ma a ce wata ran ma an ba mu dama a ce mace ce take ciyaman ta ƙaramar hukuma. To ko hakan bai yiwu ba, mata su fito, ko da kansiloli ne aka ba mu, insha Allahu ana yi da kai ya fi a ce ba a yi da kai.
To menene albishirin ki ga al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya?
To, albishiri na ga al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya, muna ganin yadda tahiyar nan take tafiya, insha Allahu ina wa mata albishir kan cewa za su dara. Dimokuraɗiyya ake yi, kuma shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, shirye yake kan ya taimaki mata ta kowane fanni. Ya daɗe na irin wannan abubuwa, sai dai a ce a yi ta yi, kuma muna sa ran in Allah ya da kafin a sauka, kafin Allah ya sa ya ce mai gida ya tafi, in Allah ya da za mu fito da wani program wanda za a taimaki mata kai tsaye.
Daga bisani uban taro, mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi nuni da irin nasabi da yanda siyasar jihar Katsina ta samo asali tun daga tushe.
Da kamar yadda kuka sani, babban matsalar da muka samu shine jam'iyyar adawa sun kasa kansu kashi biyu, wani lokaci ma kashi uku, suka karan mu a kotuttuka iri-iri bayan mun rusa ƙananan hukumomi. Domin lokacin da muka zo mun samu zaɓaɓɓin 'yan jam'iyyar PDP, su ne camomi da kansuloli na local government 34. To babu yadda za a yi mu yi aiki da wa'annan Cikin kwanciyar hankali. To, kamar yadda dokar da suka yi ta tanada, domin dokar da suka yi wadda muka gada ta tanadi cewa akan wa'ansu sharuɗa ainihin gwamnati ta hanyar majalisa dokoki tana iya rusa wannan ƙananan hukumomi. Kuma wannan sharuɗoɗi su aka bi ta majalisa dokoki aka rusa wa'annan shugabanni. To, mun yi ta shari'a da su tun daga kotun Katsina zuwa Kaduna zuwa Abuja. A ƙarshe dai kotun ƙololuwa ta ce to, ta yadda da kore da muka yi musu. To amma tun da an zaɓe su da alkawarin wani lokuta, ba su cika wannan lokutan ba, to kamata ya yan albashi da suka rasa na wannan lokutan mu maida musu, wanda kuma shi ya ɗauke mu duk da wahalar da ake fama da ita ta rashin kuɗi. Muka yi ƙoƙari cikin watanni 3 muka rubuta Supreme Court ga yadda za mu biya wannan kuɗaɗen, kuma Allah ya taimake mu muka biya wa'annan kuɗaɗe cikin wannan lokaci. To, ana wannan, bayan mun gama kuɗin biyan wannan, sai ga congresses na jam'iyya sun taso, wanda su ne wanda kammala, wanda har yanzu main convention wanda za a zaɓi shugabanni na ƙasa baki ɗaya shine a ce in Allah ya kai mu watan ƙarshen watan gobe za a yi. To, wannan dama mun yi alkawarin cewa da zarar an gama wannan za a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Mun sa cewa wannan zaɓe za mu yi shi kan kwata ta farko ta wannan shekara. To, sai muka samu takaddama wadda ya kamata dama a riƙa samu. Ni da wa'ansu muna ganin cewa za mu ba da wato notice kamar irin wanda suka bamu na kwana 21 ko wata guda. Chief law officer namu, Attorney General, ya ce a'a, kwana-kwanan nan akwai hukunci da aka yanke akan Osun da wasu jihohi wanda aka rusa zaɓensu cewa ba su ba da adadin kwana 90 ba. Na dai gaddama ta, na yi 'yan turce na mun bi, na ce su a SIEC su je sauran jihohi da suka je suka ga zaɓensu su gaya aka yi. Su ma suka dawo da cewa dai mafi sauƙi, kada mu samu kanmu cikin wani hali, a ba da kwana 90. To, shi yasa a cikin daga 1 ga wata zuwa 31 ga watan March abun ba zai yiwu ba. Daga radda aka ba da notice wajen 11 ga wata, to zaɓen ba zai yiwu ba sai wajen 11 ga watan April. To, muka tsaya a hakan, tunda shine abin doka ta ce, to mu tsaya kan dokan domin mu zanna lafiya. To, wannan shi ya kawo ainihin za mu shiga cikin watan April, wanda har cikin azumi, sannan a gabatar da wannan zaɓe. Sannan kashi na biyu, dokar ita kuma hukumar zaɓe ta jihar Katsina ta ce daga radda ta ba da sanarwar zaɓe, kwana 30 kawai ta ba da a hito mata da 'yan takara. To, kun ga shi ma ya zo mana cikin ƙurarren lokaci, kuma idan muka ce za mu yi amfani da damar mu canza dokar, to kuma wa'an suna iya zargin cewa an canza doka ne don wani abu. Saboda 'yan kwanakin da suka rage mana yau zuwa 10 ga watan 2, to dole ne a hito da 'yan takara wa'anda za su shiga zaɓuɓɓukan nan na ainihin councilorship da ainihin chairmanship.
Daga bisani gwamnan jihar Katsinan, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya bayar da gudunmuwarsa da shawarwari akan harkokin siyasa domin shawo kan matsaloli da ke gudana a jam'iyyar.
Yau in an yi lissafi, 'yan kwanakin da suka rage mana kwana 10 wani abu. So daga shi yasa yake da muhimmanci ƙwarai da gaske ya kasance duk abin da za ku yanke ko kuma za mu yanke hukunci a kan shi, mu yanke kan abin da zai ba mu damar cika wa'annan ƙa'idoji da hukumar zaɓe ta jihar Katsina ta sa, wato na kwana 30 wanda yake za a iya kai 'Yan takara. Wato wannan shine zaman lafiyarmu, domin in ba haka ba, abokan hamayyarmu sun riga sun saba da zuwa gidan shari'a. To kuma ana iya ɗaukar wani lokaci a yi ta shari'a da su, wanda yake tana ma ɗaukar shekara guda, domin in aka fara ta daga kotun ƙasa, wato ta jiha, tun ma daga tribunal, to daga nan sai ka ga abun sai ya kai har kotun ƙoli, wanda can yana iya zuwa ɗin. To saboda haka shi yasa nake ganin ya kamata a wannan pre-election matters, wato ainihin abubuwan da za a yi kafin zaɓe, mu tabbatar cewa mun yi su kan ka'ida, domin su ne in aka samu ka'idar ba daidai ba, za a iya zuwa har kotun koli, wato Supreme Court. Saura na zaɓe kuma na tribunal ne, shi yana da iyaka, ba sai ya kai Supreme Court ba, yana da iyaka inda abin da aka yanke an tsaya kan shi. Sannan kuma kamar yadda shugaban jam'iyya da mataimakin shi suka faɗi, akwai dokoki wanda kuma na uwar jam'iyya ne, ne yadda za a gabatar da zaɓuɓɓuka. Akwai hanya uku, amma ga zaɓen kansila hanya biyu ce rak, ko kuma ɗaya ce ma rak, domin ko ta biyun aka ɗauka aka ce mun yi consensus, to ranar da aka sa za a yi taro, sai an yi taro a wannan mazaɓar, 'yan mazaɓar sun hito sun ce wannan consensus da aka yi sun yi affirming nashi, sun yarda da shi, shine sakamako. Ba wai za a zanna gida a ce an mutum da mun yi consensus shi kenan. A wannan taron sai an yi shi. Abinda aka yanke hukunci a zaɓen chairman na local government, shi in indirect ne yana da electoral college wanda za su zaɓen nan an san su. Saboda haka al'amura namu masu sauƙi ne in mun sauƙaƙa su. A nan ake buƙatar shugabanci ga waɗanda suke shugabancin kwamitoci na ƙananan hukumomi, domin ku za ku koma kowane stakeholder na local government ku zanna ku hidda duka 'yan takarar kansilolin nan. Sannan kuma ku yi ƙoƙari ku kasance kun rage yawan 'yan takarkaru, kamar yadda wani ya muku wanka mai kama da jirwaye a nan cewa akwai position ɗin nan, akwai na zaɓe, akwai na naɗi. Saboda haka akwai abubuwan da in kowa bai samu ba, to mafi yawan mutane da suka gwada sha'awa, in Allah da za mu ga cewa ba wanda ya koma gida hannu biyu. Shi ne mafi kyan al'amari. Sannan zan yi kira da roƙo ga waɗanda suke sha'awar tsayawa takarkaru, tun da na ga ɗan majalisar jiha har zuwa na gwamna, ku ba da goyon bayan da za a yi abin nan cikin lumana, ba za a yi shi cikin farraka ba, domin sai dai APC tana nan ƙasa, sai tana iya cin zaɓe, za ka tsayawa zaɓe a kowace kujera ka ci. In ko so kake kai takara don a riƙa ba da labarin takarar ka kaza, to Allah shi kiyaye. Saboda haka Allah ya taimake mu, mafi yawan wa'anda suka hito suka gwada suna son wa'ansu mukamai, tahiyar nan duka ɗaya ce. Kuma kowane matsayin ma dai a kowane lokaci mutum ɗaya zai yi shi. Nema ba laifi ba ne, laifi yana nan in ba a yi shi kamar yadda Allah ya ce ba. Sannan babban nasara tana nan ga mai haƙuri.
Ni nan ba irin bugun da ban sha na siyasa a nan jihar Katsina gwargwado, amma bai taɓa sa na kauce ko wani tunani ya shigo mani ba, domin ƙasar ta ni. Allah ya kawo mu wannan matsayin yanzu. Saboda haka ina jawo hankali cewa kafa APC muke so a yi yanzu, yadda duk wanda ya samu tiket ɗinta a kowane mataki zai iya cin zaɓe. Shine abin da ke gabanmu, ba kafa nawa ba. Na sha faɗi a nan wurin, eh, naka ne, amma kila shi a zuciyar shi shi na wani ne, ba kai ɗin ba. An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba. Amma idan muka yi abin da gwargwadon adalci, to abubuwan da za su zo mana da sauƙi. Kuma mu yi ƙoƙari duka abokan hamayyar mu abin da suke jira ta fashe su samu abin da za su samu. Wallahi gara wanda bai so na a jam'iyyar APC ya ci zaɓe da wanda ke so na a wata jam'iyya ya ci zaɓe, wallahi. Saboda shi wannan ko bai san ka, akwai irin bugun da zai maka. Wancan ko in ta haɗa ku, ka gane dai farko zai ce ai amana ka ci ta jam'iyyar ka zo kai abu ba dan Allah kai ba, can ma baka ji daɗi ba ne shi yasa ka zo. To in ya tashi bugu sai ya bugun kisa. To saboda haka wannan al'amura suna da sauƙi, amma nema wajibi ne, da tunanin cewa kana iya samu, wani na iya samu, da tunanin cewa duk abin da ya kasance ya hito a yi haƙuri da shi. Kamar yadda na ce, yanzu babban ƙalubalen da muke ta ƙoƙarin za mu yi maganin shi, Alhaji Muntari Lawal, Allah ya ɗora mashi larura ta rashin lafiya. Yanzu haka maganar da muke, yana ce yana tare da likitoci a Cairo. Amma dole muna buƙatar wani daga ofishin gwamna ko a gwamnati wanda zai zanna ya aiki da jam'iyya domin taimakawa wajen tabbatar da cewa duk wani wanda yake ciki an mashi adalci gwargwadon iko. Abin da ya sa in muka samu wannan, to kaga abin da zai zo gare ni ya ɗan ragu. Amma yanzu in nace duk abin da ya taso sai ya zo gare ni, to abin yana iya damewa ya ruɗe, kuma sannan ba mu da lokaci. So shawarar nake bayarwa yanzu, an tashi nan, ku je ku yi stakeholders na local government. Don Allah don Annabi, karkacewa ne ba zai goyi bayana ba, ba shi a ciki. Domin wannan da ba zai goyi bayan naka ba, kana buƙatar shi wurin cin zaɓen. Kuma kamar yadda ce muku, ba mu san iyakan mukaman da abokan hamayyar mu suke da shi a aljihunsu ba, da na ƙarya da na gaskiya, yanzu za su fara hito da su. To saboda haka sai mun yi hattara, mun ɗinke gidanmu, mun rage wa kanmu wa'annan matakai. Duk abubuwan da za su zo da su, babban abin da za su zo da su bai wuce tsaro ba. Za mu kawo matakan da muka ɗauka na tsaro. Ba Katsina ba ce kaɗai, ba Najeriya ba ce kaɗai. Wa'anda suke hudda ta ainihin wayoyi da hanyar sadarwa sun san cewa matsalolin da ake ciki kusan ba wai na duniya ba ne kaɗai. Nan a Afirka, musamman inda baƙar fata suke, nan ne suka fi tsananta. Kuma kowace ƙasa akwai irin nata. Wallahi in kuka ji na wata ƙasar, sai mu ƙara godewa Allah. Saboda duk cikin ƙasashen nan na Afirka, Babu wanda ke da yawan Najeriya. Kusan ƙasa ɗaya ce ta yi mu arzikin da bai da amfani a wurinsu, Congo DRC. Domin ita a ƙasa, ban zaton America, in ba ka ɗauki America da continent, a ƙasa dai ba ƙasa mai natural resources na arziki kamar ta. Suna da jama'a sun fi miliyan 100, amma daga capital ɗinsu ba garin da za ka iya zuwa akan kwalta. Duk kantunan da ke garin Turawa ke cikin shi. Duk kayan motar da ka gani a ƙasar, 'yan Najeriya ke sai da shi. A cikin garin Kinshasa kawai akwai 'yan Najeriya fiye da 3,000, wanda duk wani shop na spare parts na mota da abin nan suke sai da shi, babu 'yan ƙasar. Kantin magani Turawa ne. Duk abin da ka gani. To yanzu ka je ka ga Abuja, in dai ba ginin embassy ba, duk abin da ka gani Abuja na 'yan Najeriya ne. Duk abin da ka gani Lagos na 'yan Najeriya ne. Duk abin da ka gani Port Harcourt na 'yan Najeriya ne. Duk abin da ka gani Kano na 'yan Najeriya. To wallahi ba ƙasar da za ka samu da wannan arzikin sai Najeriya. To amma dama ka san shi tuwon kwaɗai ko abincin kwaɗai na makwabta naku ya fi su da mai da komai da, amma da yaro ya ci sai ga bukata, saboda shi abincin kwaɗayi ya fi daɗi. Ba wai dan ya haɗin ba ne, saboda wani abu na ɗan adam da son canji. Saboda haka mu gode wa Allah. Sannan duka a nan West Africa, duk wanda ya kwararo Najeriya ya taho, don Najeriya ta fi kowace ƙasa arziki na yawan mutane, yawan ma'adanai, yawan ilimi, duk abin da za ka kawo, Najeriya ta fi kowace ƙasa a West Africa da Sahelian Afirka ɗin nan. Ban zata a wayan Sahelian Afirka ɗin nan za ka je a kira mutane daga karkara ka gamsu haka ba. Za ka samu. Saboda ka mu gode wa Allah.
Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani makon inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da ma faɗin ƙasashen da ke makwabtaka da Afirkar. A madadin waɗanda suka tama shirin ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa huta lafiya.